أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana Ahlus Sunna wal Jama'a na wannan majalisi mai albarka na markazi na sunna, Markazu Sunna, wannan majalisi ta Sheikh Bello Yabo. Ban taɓa shigowa wannan majalisi ba sai yau, kuma na cika da murna da farin ciki. Na yi addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara sanya albarka wannan majalisi mai albarka. Sheikh Bello Yabo, Allah ƙara albarka, Allah shi ƙara maka jagora. Ka san ko a majalisa in ana tafiya, akwai mai tsanani, akwai mai sauƙi. Duk lokacin da aka taso wa sunna, aka yi mata hawar ƙawara, sai ce, Malam Kabiru Gombe, ban ji Bello Yabo ne gomin shi. Ina so in ji sautin Malam Bello Yabo, ina so in ji me ya faɗa akan irin wannan hawar ƙawara da ake wa sunna. Saboda haka kuma babu shakka mukan ji alkhairai masu yawa. Kuma duk lokacin da wata gayyata daga ofishina ya taso zuwa ga Sheikh Bello Yabo, in ce muna gayyatarsa wani wa'azi ko wani taro, ban san wa'azin da za mu aika da bai amsa ba. Ina tunawa duk wanda ya halarci conference da muka yi na duniya a Abuja, wanda muka gayyato babban sakatare general na Rabitatul Alamin Islami, duniyar musulmi gaba ɗaya, Sheikh Bello Yabo ya halarta kuma ya hau kan mimbar. Saboda haka ɗan uwa ne Ahlus Sunna mai ba mu cikakken goyon baya. Shugabannin ƙungiyar Izala a jihar Sokoto suka ce in ka dama ka ce na gaba-gaba a ƙungiyar Izala. Suka ce ba mu san wani abu da ya taso wanda ba mu tare da Sheikh Yabo ba. Sai dai Sheikh Bello Yabo, muna roƙo a riƙa ɗan sassautawa wani lokaci. In lokacin tsanani ya yi, a tsananta. Wani wuri a ɗan ɗaga ƙafa. Allah ya sa albarka. Amma wurin taɓa sunna babu ɗaga ƙafa. In an taɓa sunna, wannan kan babu saurin sauƙi ga kowa. Saboda haka yana addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sanya albarka wannan majalisi mai albarka. Allah ya wa wa'annan matasa da nake kallon su daga ko'ina albarka. Sokotawa jikan Shehu, Allah ya muku albarka. Babu shakka mun saurari wa'azi daga babban sakatare janar, ya isa da saƙonni, shi ma wani basakwacin ne, domin ai shi ma jikan mujaddadi ne, amma a wurin matarsa. To saboda haka kuma ya san yadda Sokoto take. Ya ce wa'azi in ana yansa a Sokoto daban ake. Saboda haka shugaba, tun jiya na ce na ga wani irin taku sakatare da kake. Ya ce ai muna nan a birnin Shehu, wurin jikokin Shehu. Ya ce wa'azin da ake a Sokoto ba ko ina ake irinsa ba. To saboda haka Sokotawa, ina addu'a Allah ya ba mu da mu da ku ikon aiki da abin da muka saurara. Kun ga wasu kisosi da ya karanta mana guda biyu, wanda yake nuna cewa ka koma zuwa ga Allah, Ka dogara ga Allah. Duk wanda ya yi aiki saboda Allah, sai ya ga sakamakon tun a nan duniya kafin a je lahira. Wanda ko ya riƙe karantarwa na tauhidi, ya yi riko da abin da Allah yake so, to bayan ya ci nasara a nan duniya, in ya je lahira kuma akwai aljanna. Lillazina stajibu li rabbihim
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Lillazina stajabu li rabbihim alhusna, ko ase waɗanda suka karɓi wannan kira na Alqur'ani mai girma, suka karɓi wannan kira da tauhidi, suna da alhusna, suna da kyakkyawa. Menene ma'anar kyakkyawa? Aljanna. A yinin alkiyama Allah madaukakin sarki ya tabbatar da waɗanda suka bauta wa Allah subhanahu wataala, suka ji tsoron Allah, suka yi abin da ya kamata. Allah ya ce lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Ya yake?
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Sai yaya?
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Saboda haka lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka yi kyakkyawan aiki suka bi Allah suna da alhusna, aljanna, wa ziyada, hadda ƙari. Malamai suka ce menene ƙari? Sun bi Allah, sun yi biyayya wa Allah a duniya, sun yi haƙuri da tsangwama, an ci mutuncinsu, an walakanta su saboda Allah, sun yi haƙuri, amma sun mutu akan tauhidi, suna da ainihin wato alhusna, aljanna, wa ziyada, hadda ƙari. Menene ƙari? Kallon Allah subhanahu wataala. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Allah ka samu ganshi. Saboda haka ya ku bayin Allah, wa'annan ayyuka, wa'annan karantarwa da ake mana, babu wanda zai ci nasara kamar wanda ya tsaya kan tauhidi. Duk wani nasara da kaga bawan Allah ya samu a nan duniya da martabawa da ɗaukaka mai ɗorewa, babu kamar wanda ya bi Allah, ya yi ɗa'a, ya yi biyayya ga Allah subhanahu wataala. Idan ka bi Allah subhanahu wataala, ka yarda da shi, ka nemi taimakonsa, ka bauta mai shi kaɗai, to za ka samu taimakon Allah Maɗaukakin sarki a nan rayuwa. Duk wani bala'i da musifa da ke saukowa al'umma yana saukowa ne sakamakon saɓawa Allah. Mai bibiyan duniya da halin da take ciki, Turawa a ƙasan Europe suna nan yanzu waɗansu suna ƙona Alƙur'ani mai girma. Wani bala'i da ya faɗo saboda wanda ya ƙona Alƙur'ani, aka haɗu aka ɗauki mataki a kansa, aka halaka shi. Daga nan su kuma suka ce sai sun ƙona Alƙur'anai masu yawa. Bala'i yana sauko musu iri-iri. Kun ga abin da ya faru a Florida a America, wuta kawai ya dinga tashi, ko ina wuta na ci, an kasa kashe wutar. In ka tsokani Allah madaukakin sarki, Allah ba zai barka ba. Saboda haka duk wani bala'in da ke saukowa sakamakon sabawa Allah. Duk wani nasara kuma da cin nasara da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya ana samu ne in an bi Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Yaya? Wallahi duk wanda yake son ya zauna lafiya ya riƙe Allah.
Wanda duk ya riƙe Allah ya zauna lafiya. Wanda ya bi sunnan manzon Allah ya zauna lafiya. Ko wahala a rayuwa baka iya shiga. In ko kaga ka samu wani wahala na rayuwa na halin kakanikayi, to jarabawa ce. Shi musulmi kullum idan ya samu jarabawa sai ya zamanto ya mai da al'amari zuwa ga Allah. In ya ga wani walwala da jin daɗi, ya san daga Allah ne subhanahu wata'ala. Amma shi kafiri in ya samu jin daɗi sai ya ɗagawa. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Sai yaya? Sai me ya faru gaba?
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه